Ya sai ina da tambaya.
To, akaramakallah, me tambayar ka?
Muhimmancin falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin mu dukkan musulmi, ya muhimmancin sa yake?
To, da farko, muhimmancin salatin annabi ko falalar salatin annabi, lan qida alha walan sirama, ba ta da iyakaci, ba ta da madatsa, kuma falalar salatin annabi ba za ta karu ba. Mu ɗauka da farko, annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana cewa mala'ika Jibril ya zo ya faranta masa ciki da cewa man salla salatan alaika min ummatika salatan, wanda duk yi maka salati a cikin al'ummaka salatan, kowane irin salati, kowane irin lafazin salati, sallallahu biha ashara, Allah Ubangiji zai masa 10, zai daga darajarsa 10, zai kankare masa zunubansa 10. Sannan wannan guda 10 da Allah Ubangiji zai maka a matsayinka na kai bawa, to salatin Allah ƙwaya ɗaya ma kawai, wane ma'auni ne na mizanin awon aiki zai iya ɗaukar salatin Allah ƙwaya ɗaya kawai? Idan har an ce sadakar da aka bayar da ita don Allah, rabin dabino da aka bayar don Allah ya cika mizanin awon aiki wanda Allah Ubangiji zai auna aikin bayansa, to ina ga salatin Allah nawa ne? Sai shi ya sani. To 10 zai maka. A cikin wani nassin hadisi kuma har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, fal yuqallil zalika aw liyakthir, ko mutum ya karanta yayi kaɗan, duk dai inda kai sai Allah ya maka, ko kuma kai da yawa, dukkanin dai yadda za ka yi sai Allah Ubangiji ya maka. Cikin wani nassin hadisin yake cewa wanda iman salati guda 10, Allah Ubangiji zai masa guda 100. Wanda iman 100, Allah Ubangiji zai masa 1000. Wanda iman 1000, Allah Ubangiji zai sa ni da shi kafaɗa da kafaɗa mu shiga cikin gidan aljanna. A wani nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna aqrabakum alayya minni yawmal qiyamati aktharukum salata alayya, mafi kusan.